E, mafi asara ɗan shaye-shaye ko mazinaci. Annabi ya ce a cikin hadisi, alaihi salatu wassalam, innal mala'ikata tata'azza bima yata'azza bihi banu adam. Duk abin da ke cutar da ɗan adam yana cutar da mala'iku. Malam, shi yasa ko tafarnuwa ka ci aka ce kar ka shiga masallaci. Duk mutumin da kaga mashayin sigari ne, na rantse da Allah da ya halicce mu, hayakin sigarin akan mala'ikun nan duka yake bushe shi. Eh, wallahi mana. Ɗaya yana hannunka ne na dama, ɗaya yana hannunka ne na hagu. Duk inda kaga mutum mashayin wiwi ne, wallahi tallahi hayakin wiwi akan mala'ikun ne yake hore shi. Su kawai an ce su bi ka ne, dole su bi ka. Na rantse da Allah malam, wani da waɗannan mala'iku yake kwana a ɗakin karuwa, wani da waɗannan mala'ikun zai shiga stadium, wani da waɗannan mala'iku zai shiga sinima. Su aikin da aka ba su kawai su bi ka, duk abin da kai su rubuto, duk abin da ka faɗa su yi. Wallahi haka zai shiga ɗakin karo, bai tunanin akwai waɗannan mala'iku. Malam, ka ji fa a Qur'ani Allah ce kiraman katibina, mala'iku ne masu daraja. Kiraman, ko Alqur'ani ce ake Alqur'anul Karim, Alkarimu sunan Allah ne, sai a ce Abdul Karim. Allah sai kira mala'iku ya ce kiraman katibina. To duk iskancin da zai shi babu ruwansa, wa'annan mala'iku suna tare da shi, shi bai dame shi, bai dame shi ba. Zai yi zinansa, zai sha giyansa, zai sha sigarinsa, zai sha wiwinsa. Shine Abdulhaq ya kawo cewa duk ran da za ku yi ban kwana da mala'ikun nan, la hawla wala quwwata illa billah, idan saura mintuna ko wani lokaci duk zirga-zirganka ya ƙare, to da a sanar da su, ce musu lokaci ka za ka tafi abunka. Akwai shiga santarar da za ka yi, kana fita a santarar, ka fita a santarar kenan har tashin kiyama. Ba za ka dawo ba, za ka dawo ba. Ofishinka akwai fitan da za ka yi, daga wannan fitan kuma ka yi ban kwana da shi. To waɗannan Raƙibun Atid, ran da za su yi ban kwana da kai, suna magana da kai, kai ne baka ji. Yau kuma komai ya ƙare. Za su kama sunanka sai su ce maka wani idan mutumin kirki ne, Allah ya samu dace, sai su ce jazakallahu khairan. Za su ce wani Allah ya saka maka da alkhairi, min sahibi khairin. Za su ce mun yi aboki mutumin kirki, Allah ya haɗa mu gudanarwa, Allah ya haɗa mu mu'amala da mutumin kirki. Nassin sunanka za su kama a ce wani jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alkhairi, min sahibi khairin, mun yi aboki, aboki na alkhairi. Farubba kalamin hasanin asma'atanahu. Da su ce duk wani magana mai daɗi ka ji yadda mu shi mun sha Alkur'ani a gunka, mun saurari muhadarori tare da kai. Yau karatun nan da za mu yi, in ka ce ba za ka samu zuwa ba, dole su ma su haƙura su bi ka inda ka tafi. Idan ka zo tare da su za ka zo. Farubba kalamin hasanin asma'atanahu, duk wata magana mai kyau mai daɗi ka jiyar da mu shi. Wa majalisi khairin ajalastanahu, duk wani majalisin alkhairi ka kai. Duk inda ake zama a tattauna alkhairi, duk inda ake zama a faɗi alkhairi, duk inda ake zama a ƙulla alkhairi, wani ka kai mu. Wa amali khairin a hadartanahu, duk wani aikin alkhairi ka kai mu wajen. Fa jazakallahu khair, za su ce wani Allah ya saka maka da alkhairi. Wa nahnu al-yawma ala ma tuhibbu, mu ma yau duk taimakon da kake so za mu maka. Imana. Wa in kana fajiran, idan kuma mutumin banza ne, qala lahu, sai su ce mishi jazakallahu sharran. Za su ce wani Allah ya haɗa ka da sharri da fitina. Min sahibi sharrin, za su ce mun yi aboki masharranci. Farubba kalamin qabihin asma'atanahu, duk wata maganar batsa sai da ka kai mun ka jita. Yau idan ka ce Za ka tafi ka je ka shiga wajen kallon ƙwallo da su bi ka. Duk ashar ɗin da da a yi a wajen za ka ji yadda su shi. Farubba kalamin ƙabihin asma'atanahu, duk wata magana mai muni ta batsa ka jiyar da mu ita. Wa majalisi su'in ajlastanahu, duk wani majalisi na sharri ka kai mu. Wa amali su'in ahdartanahu, duk wani aikin rashin kirki ka kai mu. Wa nahnu al-yawma alama takrahu, za su ce maka mu ma yau da mu rama. Ba duk ka gama yawo ba, to yau su ma ranar su ce. Malam, rayuwa a hankali ake bin ta. Kar ka ɗauki abun da faɗi, kar ka ɗauki abun da faɗi. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Allah ce duk abin da kuke sun sani.